Wannan dambe, la ilaha illallah, ga damban nan ya fara ɗaukar lauya. Alhasanin malam sa'idan ka biya ka mai gida Oga Umar na Kaduna, barka da ka shigo lafiya. Babban tafuwa mai kala itacen yaro, Umar na Kaduna na Umar Dogo, dan mutanen Nijar, amanar mai gida a Jabo, dan da ba a so ya girma. Allah ya saka ma da alheri, Oga Umar na Kaduna. Kai, ya haka ne, ya haka ne dan daba, ya haka ne dan asiri. Wallahi akwai kuɗi a bugun gurin kuɗin a sama ₦1000, ƙasa 100. Wallahi akwai kuɗi a gidan nan, in dai an bugo gurin kuɗin akwai kuɗi a gidan nan. Allah ya saka da alheri. Bako babu kama suna, bako mai mota, tuƙi ba ƙarfi ba, ikon Allah. Uban gidan na ɗan shahada shago, sako ya riga ya same mu, ya ce ₦2,000 kamar roƙa.
Ga damben nan da ana ɗauki ba daɗi.
Wannan kuma cewa babba mai gidan sama.
Tsakanin shi Auta Ali Zuma.
Ne ba sai neman 500 irin sun ga halin ƙauna.
Yan daba Autan ɗan Bunza.
Babban kuran uban
Dambe, dambe, dambe. A ga dambe nan, la ilaha illallah. Shagon shagon wa shagon Auta Ali Zuma. Lafiya kai Auta Ali Zuma. Kai dan daba. Na? Iya ne zuwa sa. Allah ya saka mana alkhairi. Ayatul lahi na daban ne kai. Ayatul lahi amana mai gida na fiye. Kai da fiye mutu kare ba takalmin kaza. La ilaha illallah dambe, la ilaha illallah dambe. Kalli dan wannan, kai dambe, kai dambe. Wannan dan ba ana yin bura uba cikin dan wannan. La ilaha illallah dambe, kai dambe, kai dambe. Allah saka mana alkhairi, Allah saka mana. Ga dan wannan ranar ladin nan mutum Haruna Dija a gidan dan gwari. Kuma wani ya tambaye ni wa'annan ba sun dawo da sa suna ƙaramin gidanmu. Ya ce ina ne ƙaramin gidanmu? Na ce gidan dan gwari. Don abin da yi ne gidan shi.
Ai ba hoto nake ba, bidiyo.
To, aljanin Bahagon Nasarawa. To, kowa bai tsaya kuma kowa ya kasa kunnen shi. Duk kowa da ya san duk wanda aka koro, ina zuwa koro, bari a mai kallo bayani saboda a zauna lafiya. Kowa san duk wanda aka koro ya taka buhu, an samu maki a kan shi. Kai kare ba wannan ya ba da kare ba ko kai za ka ji in aka kora ka, ka taka wannan buhu a madadin na yake, an samu maki a kanka. Idan aka yi kuka jirgi ɗaya ba a fita waje, duk wanda zai baka kuɗi zai shigo ya baka, kar ka sake ka fita ko turmi nawa aka yi sai an gama da ni. Sannan kuma ni idan aka bugo mutum kamar irin damben da aka yi da Sama'ila da shi da Shaguna shi, idan aka bugo ka a cikin fili, kai kai aka yi zafi irin wannan kisan, an bige ka. Aka bugo ka daga cikin fili, bugu ya zo ka faɗi, a misali haka a nan so ka aka tafi aka ka faɗa haka, to an bige ka, don daga ciki aka nan ka, ba nan aka tsallako ba. Amfani wannan abin kenan, babu yadda za a bige ka a wani da wannan abin. Aka bugo ka daga cikin fili, ka zo ka faɗa haka, an riga an bige ka.
Ga dambe na an taka tsakanin shi aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus, shine mai jabbeza, sai shi ya bana daga ɓangaren kudu. Damben ₦100,000 a nan garin Lagos, Alaba Rago, gida Aminu Kaura Goje.
100,000.
Tsakanin ya bana da shi da aljanin Bahagon Nasarawa, baban da muka yi da kai Ibadan, da shi da mai masaukin baki na Alaba, rauni karaya targaɗe, Allah shi dare ko juya ya faɗi. Ga damban na tsakanin Haru Shago Haruna Sarkin Fawa.
Ce ma yayana yau.
Ya isa da manyan bayi Shago Haruna Sarkin Fawa, ya isa da Ramadan Garba, Ramadan Garba.
Za ta ga hoto na.
Ya isa da Ramadan Garba, Ramadan Garba, Shagon Haruna Sarkin Fawa.
Za ta ga dambe.
Shi ma bai jura ba, ya sanya kura.
Tana ta dubawa ba ta gani. Tana
Ga ka ga aljanin Bahagon Nasarawa, aljanin Bahagon Nasarawa ya isa da manyan bayi. An ƙarya ne a tambaya kan kudawa ya faɗi, a tambayi Bahagon Zayyanu ya faɗi, ya isa da garkuwar kuma ya faɗi. Ga dabban na an taka tsakanin ya bana da shi da aljanin Bahagon Nasarawa, dambana ₦100,000. Idan Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya kai mu gobe, akwai dambana ₦100,000 tsakanin Shagon Jango da shi da Garkuwar Goje. Ya ce na ji an ce Shagon Jango ya tsara Alaba. Ya ce ni a Ibadan ba haka muke da shi ba. Ya ce bari in biyo sha Alaban. Ya ce zo an sha Alaban. To wallahi ka ba hankali, na rantse da Allah, Shagon Jango ba lafiya ba ne, kibiya ce mai ratsa maza. Shagon Jango harshashi ne makarinka a kwanta ko dole zamani ba ka ji magani ba, lokaci abokin tafiya. Na uban nan kai ya sa kai ya bana. Gaishe ka Shagon Haruna Sarkin Fawa, gaishe ka Shagon Haruna Sarkin Fawa, gaishe ka aljanin Bahagon Nasarawa. Kun yi minti 1.5 na dambe, kun yi minti 1.5 na dambe. Garkuwa yana kallon ka, Shagon Haruna Sarkin Fawa. Garkuwa Alfada na kallon ka. Garkuwa Alfada ya ce ya riga ya gama gyarawa, ya ce ya yi da abin da zai yi. Wannan kai ya sa na gode ya bana, la haula fi sha'atin lahi. Wannan kai ya sa ya bana, amma fa ba zan baka shawara, amma fa ba zan baka shawara kaɗan, ba zan baka shawara kaɗan. Na rantse da Allah, gindin gindin rijiya ba gurin wasan makawo ba ne. Ko da ana ba da lamuni, an san irin wa'anda ake ba. Wallahi kai hatara da haɓaka. Sauran ku minti 1, sauran ku minti 1 aka ta ya bana. Kana buɗe maka ido, Alaba gidan kowane ɗan damba ne, ko a cika da burga ya bana. Ko aljanin Muhammad Nasarawa, ka tuna fa gidanka ne. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Sauran ku saƙon 45. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ga damban nan ana ta ɗauki ba da tsakanin ya bana da shi da aljanin Bahagon Nasarawa. Na shaba gwamnan dole gwamnoni Allah na gwamnoni kaina. Subhanallah, sauran ku minti 10, sauran ku minti 8 na dambe. Buɗe uban nan kai ya sa sauran ku minti 7. Na rantse da Allah ya ba ne ce ba yau ba sai wata wata ran, sai kuma in lokaci ya kama. Ba a fita, ba a fita. An koma turmi na biyu.
Ga damben na an koma turmi na biyu.
An koma turmi na biyu.
Shi aljanin Bahagon Nasara sai shi ya bana. Damben ₦100,000.
Wallahi Garkuwa Goje, Garkuwa Goje, ina faɗa maka kada ka tsaya ka saurare ni, ka saurare ni. Garkuwa Goje, ka samu da sa ke ta faɗa maka, na san wa a can gurin ne tsaki kake yi. To bari maka gobe. Eh, ya je jami'a ya so da ayi kullum, ya samu suna a can ayi kullum. To shi shagon zama ba a yi kullum ba, ko a yi duk saƙon saƙon ne ko?
Ko da yaushe.
Eh, to shi kenan. Ga zaman na an dawo turmi na biyu. Da Allah tsaya fa a yi dambe, a yi mana dambe, a yi dambe in za a yi dambe.
Ga damben na ana babata na ₦100,000. Ya bani aljanin Bahagon Nasara.
Da jijiyar wuya mu a kan nan kallo ne na uban nan kai ya sa wayoyi Allah na ya bana dan bana da umar yaƙi ne sai da kai hari. Aljanin Bahagon Nasarawa ya bana, gaishe ka aljanin Bahagon Nasarawa, gaishe ka ya bana. Wayoni Allah na, wayoni kaina. Subhanallahi, Banda kuwa a jari a buga. Bana ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya. Kun yi minti 1. Sha ruwa.
Ga damben nan dai, damben naira 100,000 ya bana da shi da aljanin Bahagon Nasarawa.
Ayi fa in za a yi lokacin yi ne kama 100,000 fa tana da yawa. La ilaha illallah. Na rantse da Allah, 100,000 tana da yawa. Faɗuwa nufin Allah ce, duk wanda Allah ya kawo ma wallahi sai ya faɗi. Wata faɗuwa ma ta fi maka sauƙi. A yi in za a yi lokacin yi ne ya kama daga Jamus hakuri ma da hakudawa. Na rantse da Allah, dan ban baya ba su sha'awa. A tsaya a yi dambe in za a tsaya a yi dambe. Kowa fa mai dambe ne, kowa sai dambe ya sai faɗuwa, kowa sai dambe cinikin faɗuwa ne. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na rantse da Allah, gobe gobe kam za a ga bakin aiki. Na rantse da Allah, a yi dambe in za a yi. Kun yi minti 1 da rabi na dambe, kun yi minti 1 da rabi na dambe, a ƙara ta ba da riƙa yi saboda damben bai ba da sha'awa wallahi. Abu ga yanzu, la ilaha illallah, bala shi da uban kai ta ko buhu ya taka mana. La haula fi sha'atin lahi. Wani uban tsoron tsoro kenan, tsoron tsoro kenan, tsoron tsoro kenan. Gaishe ka aljanin Muhammad Nasarawa, gaishe ka ya bana. Don a cikin damben gasa, a cikin damben gasa, cikin damben gasa kana lafiya da ya bana, sai ka ce baka je Kano ba, kamar baka je Kano ba. Lafiyar ka kalau a daga hannu. Kun yi minti 2 na dambe, sauran ku minti 1. Da dai matsala ka samu sai a tsaya, amma lafiyar ka kalau. To wallahi la ilaha illallah, sauran ku saƙon 45. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sauran ku saƙon 40 na dambe. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sauran ku saƙon 35 na dambe. Subhanallahi, daure ya bana. Sauran ku saƙon 34, daure ya bana. Sauran ku saƙon 32 na dambe. Juyayen ya bana. Sauran ku saƙon 30. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Sauran ku saƙon 28. La ilaha illallah. Sauran ku saƙon 24 na dambe. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sauran ku saƙon 20 na dambe. Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sau 1 point, 1 point, ba za fili a dawo fili, 1 point, maki ɗaya. Sauran ku saƙon 18. Sauran ku maki biyu, ka talauta maki biyu. Sauran ku saƙon 15, maki biyu. Sauran ku saƙon 13, maki biyu. Sauran ku saƙon 10, maki uku. Sauran ku saƙon 8. Sauran ku saƙon maki uku, maki uku, maki uku, maki uku, maki uku. A dawo kai maki biyu. Sauran ku saƙon 5. Sauran ku saƙon 3. Sauran ku saƙon 2. Lokaci, lokaci.
Ga damben nan dai an dawo, damben naira 100,000 tsakanin ya bana daga ɓangaren kudu, sai shi aljanin Bahagon Nasarawa. Ana Alaba Rago, gidan Aminu Kaura Goje, national chairman na ƙasa. Cikin dambe ne. Haka shike. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai ana fafata tsakanin shi aljanin Bahagon Nasarawa daga ɓangaren Jamus, sai shi ya bana daga ɓangaren kudu. Damben naira 100,000.
Yanzu 7 da minti 1, sauran ku minti 2. Damban Gasa ba damben kasuwa ba ne, damben kasuwa ne za a yi minti saƙon 30 ba a ce a tsaya a sha ruwa, amma shi damben gasa sai ka cika ka'idar shi. Shi sa 'yan kallo suke zuwa, saboda sun san wahala ake yi a damben gasa, saboda sai ka yi minti 3 nan, minti 3 kuma tana da yawa.
Gaskiya.
Sauran ku minti 2, kun yi minti 1, an fara 7 daidai. To, a buga fa za a buga. Ya bana, ana da maki 2 a kanka. Ya bana, akwai maki 2 a kanka. Sauran ku minti 1, ƙarfe 7 da minti 2, sauran ku minti 1, a buga in za a buga. Akwai maki 2 a gabanka, ya bana. Akwai maki 2 a gabanka, ya bana. Akwai maki 2 a gabanka, ya bana. Sauran ku minti 1 na dambe ya kai ma sakwanni ne. Za ku gama dambe ƙarfe 7 da minti 3. Akwai saƙon 2 a kan ƙafarka, ya bana. Damben gasa ba na kasuwa ba ne. Damben kasuwa, damben gasa yana da ƙa'idodi na lokaci, kuma sai an cika shi. Sai dai mutum ya ce ba zai iya ba, a tsaya. Saura saƙon ƙalilan.
Kai coach, ka matsa mana. Matsa.
Dama wanda ya bi, wanda ya faɗi ana ba shi 30,000, wanda ya buge 50,000, makaɗa 20,000. Ba wanda coach ne. A wanda ya ba shi 2,000 za ka ba shi coach ɗinsu. To ba shi wani kuɗin. Ba shi wani. Ga shi.
Jama'a, assalamu alaikum. Don muna haƙuri. Bilma dai wannan gashi nan mai gidana ne, mutum ɗaya duk wanda ke tare mai gidana, wallahi mai gidana ne, ko in so ko kada in so, ya zama dole. Don Allah, idan yi wannan damben ya faru, dambe yanzu abin da ya zama abu ɗaya ne, ku daina yi ma shugabannin ɗan dambe faɗa. A'a, ɗan dambe za ku kira ku yi masa faɗa. Faɗan mi? Ka daina shaye-shaye.
Gaskiya ne. Wallahi.
Shaye-shaye. A dambe yanzu shaye-shaye ka kashe ɗan dambe, ba ƙafafu, ba training, ba home, ba fitness, ba movement. Matsala da ake samu kenan. Da an fara turmi ɗai ka gaji, an dawo na biyu ka fara beta, na uku dole ya buge ka. Kuma kai masa masu cewa wai ni na zo da Garkuwan Goje, Shagon Jango, Garkuwan Goje, ya bana duk yara na ne. Kuma menene abin da yake faruwa? Kamar Shagon Jango yana nan yana buge-bugensa, Garkuwan Goje ya je Kano yana buge-bugensa, ya dawo sai ki tawo mai gida ya zai na ce me kake so yi? Don Allah kai ma Goje magana, Allah mu dan zo nan Alaba Rago mu dan tattauna mu samu na azumi. Ya ce na ɗan so nan ba zo wani dan samu na gero a to Shagon Jango zai ba dan ba to mu goshi Alaba Rago. To don haka wa Allah ku yi haƙuri.
Za ka kai labari. Ka tambayar mana jama'a, motar ka za ta kai labari.
To abin da nake gaya Allah, wallahi kaka sa yi wata magana mutane za su arewa su saba mu.
Motar ka ba za ta
Kace motar ka ba za ta kai labari ba. Maka ina zuwa kowa sun kowa yi na yi nan nan an buge ni na buge. Masa ina.
Shi a yi shi. Haka Allah ya rubuta a yi shi, a yi shi. To mun zo kuma yaƙi ya kawo mu. Tun da ku raba abun, to ni ma na ɗauka na raba. Kai ka raba mun ko? Kai ka raba ko? Ka raba, ka raba. Barkon goge inda ka saba bi na gane maka haka. Nawa ka masa gabana? Nawa ka masa gabana? Eh? Nawa ka masa gabana?
Hello. Zaki.
Yaro.
A a a.
Zauna ku kwantar da hankalin ku mana. Ai dama mun Gurumada. Ai dama mun Gurumada. Ba a iya zuwa gidan mu, sai dai mu zo gidan uban mutum mu ci uban shi.
Kai garkuwa. Zamani ba ka ci magani kai sai na ba kirari wallahi. Dan ɗan zamani tana ma kowa. Ga kanan a rami, ga kanan da ba a maka da buɗa. Sannan ki sai an taru. Kibiya mai ratsa maza a tashi matsayin ka a kwanta. Ko dole ko dan dole.
Gaba na ka kirari.
Ina ganin ka sun ƙyale ka. Ina ganin ka sun ƙyale ka.